Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda sanarwa ta gabata a karatunmu na yau da za mu gabatar, wanda yau shine 21 ga watan 11 shekara ta 2021, a safiyar yau Lahadi, a wannan gidan rediyo mai tarin albarka. Insha Allahu muka ce za mu gabatar da karatu akan kyakkyawar mu'amala a cikin Alƙur'ani, wanda kyakkyawar mu'amalan nan abin da yake kawo ta shine kyakkyawar ɗabi'a. Ba za ka iya ka yi kyakkyawar mu'amala ba, dole sai kana da kyakkyawar ɗabi'a. Idan mutum yana da kyakkyawar ɗabi'a, to zai iya yi kyakkyawar mu'amala. Kenan a farko abin da ya kamata mu yi ƙoƙarin yi shine ya za a yi a samar da kyakkyawar ɗabi'ar domin ta taimaka a yi kyakkyawar mu'amala. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta na duniya baki ɗaya, ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a, shi yasa ya fi kowa kyakkyawar mu'amala, shi yasa kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu yi koyi da shi. Kafin mu shiga cikin karatunmu kai tsaye, ‘yan uwa masu albarka da kuke sauraron mu daga faɗin duniya a ko'ina, za ku iya ku same mu live video kan Facebook a fejinmu na Quranic Believers, sannan kuma a ci gaba da yi mana sharing har a samu mutane da yawa su amfana da wannan karatu da ake na Alkur'ani mai tarin albarka. Na'am, kamar yadda muka yi magana akan cewar kyakkyawar mu'amala a cikin Alkur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai Allah ya shaide shi a cikin Alkur'ani mai girma cewar babu wato mummunar ɗabi'a a tare da shi kwata-kwata. Yana kan ɗabi'u waɗanda suke masu girma. Allah ya faɗa mana haka a cikin Suratul Qalam, Sura ta 68, aya ta 4, a cikin izu na tabarakan ladhi biyadihi al-mulk, izu na 4 a cikin Alkur'ani, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa innaka, lallai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u waɗanda suke masu girma ƙwarai da gaske, ɗabi'u na mutunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan ɗabi'unsa babu mummuna ko ƙwaya ɗaya a ciki. Shi yasa zaka samu yana da kyakkyawar mu'amala. Dukkan wanda ya mu'amalanci manzon Allah, ko da ba musulmi ba ne, sai ya ce gara da ya mu'amala da shi. Dan uwa, yanzu kai haka kake? Idan mutane suka yi mu'amala da kai, suna jin daɗin mu'amalar, ya zama babu damuwa a cikin ransu, baka cutar da kowa ba, baka munafurci kowa ba, baka yaudari kowa ba, baka yi wa kowa zamba cikin aminci ba, baka ci mutuncin kowa ba. Dan uwa, haka mu'amalar ka take, baka zalunci kowa ba. Wanda babu abin da zai kawo zaman lafiya a duniyar nan kamar kyakkyawar mu'amala. Na mutunta ka, ka mutunta ni. Kar ka yi abin da bana so, ni ma kar ne abin da baka so, sai a zauna lafiya. Amma matuƙar zai zama kowa ba shi da burin da ya wuce ya zai ɓatawa na rai, ya zai musgunawa ne, ya zai cucuwa ne, ya zai zalunciwa ne, ya zai munafirciwa ne, ya zai yaudaruwa ne, ya zai ɓatawa ne, ya zai wa ƙazafi, ya zai wa sharri, ya zai tashi fitina a nan, babu yanda za a yi duniya ta zauna lafiya a cikin irin wannan yanayi. Shi yasa tunda Ubangiji subhanahu wataala ya shaida mana cewar manzon Allah yana kan kyawawan ɗabi'u, sai ya ce to iya abin da mu za mu yi shine mu yi koyi da shi. Ya faɗa mana wannan a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin Suratul Ahzab, sura ta 33, daidai kan aya ta 21, inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Allah ya ce laqad kana lakum, hakika tabbas ya kasance a gare ku, Fi rasulillah, a cikin ɗabi'un manzon Allah, a cikin ayyukan manzon Allah, a cikin al'amuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasana, ya zama kuna da koyi mai kyau. Wannan wajibi ne a dukkan al'amuran ka kai koyi da manzon Allah. Liman kana yarjullah, ga wanda yake fatan haɗuwa da Allah lami lafiya, wal yawmal akhirah, yake fatan aje ranar lahira ya wanye lafiya da Allah, wa zakara Allah kasira, kuma ya tuna Allah da yawa, ya ambaci Allah da yawa. Yanzu dan uwa, wannan zaluncin da kake yi, ka taba jin inda aka ce manzon Allah haka yake? Wannan ƙaryar da kake yi, ka taba jin da aka ce manzon Allah haka yake? Wannan yaudarar da kake yi, ka taba jin inda aka ce manzon Allah haka yake? Wannan ƙazafi da sharrin da kake wa mutane, ka taba jin inda aka ce manzon Allah haka yake? Wannan walakanci da kake yi wa mutane da raini, ka taba jin inda aka ce manzon Allah haka yake? Wannan jiji da kai da nuna isa da kake, ka taba jin da aka ce manzon Allah haka yake? Wannan tada fitina da kake ko ina a cikin al'umma, ka taba jin inda aka ce manzon Allah haka yake? To da wa kake koyi kenan? Tunda shi dai Allah ga da wanda ya ce kai koyi. Yanzu sai ka gaya mana, kai da kake haka, da wa kake koyi? Ya kamata al'ummar musulmi mu dawo cikin hankalinmu. Kada rashin kirkin wani ya sa ka kai ma ka zama mara kirki. Kada rashin mutuncin marasa mutunci ya sa ka kai ma ka zama mara mutunci. Kada sharrin masu sharri ya mai da kai masharranci. Kada ƙaryar masu ƙarya ta mai da kai maƙaryaci. Saboda haka ‘yan uwa, ya kamata ka gane, kar zaluncin azzalumai kai ma ya mai da kai azzalumi. Kowa ta kansa yake, akwai ranar da nafsi nafsi ake, kowa ta kanshi yake yi. Kai ƙoƙarin yadda za a yi ka gama da wannan rana lafiya. Na farko dai, daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma cewa manzon Allah mai sanyin rai ne. Yana da sanyin rai, yana da sanyin hali, bayi da kakkausan fushi. Allah yana faɗa mana a suratu Ali Imran, sura ta 3 a cikin Alkur'ani, a cikin idhun lan tanalul birra, ko kace kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il. Idan ka je daidai kan aya ta 159 a cikin wannan sura, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, manzon Allah ai saboda wani rahama daga wurin Allah ne, saboda wani jin kai daga wurin Allah ne, linta lahum, kai sanyin hali gare su waɗanda suke tare da kai, tun daga sahabbanka da iyalanka da 'ya'yanka da al'ummar da kake zaune da su, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kai kayi musu sanyin hali saboda rahamar Allah. Walau kunta faddan, idan da ka kasance mai tsananin fushi, galizal kalbi, mai kaushin zuciya. Ka sa akwai wanda zaka samu yana da tsananin fushi, abin da bai taka kara ya karya ba sai mummunan fushi akai. Akwai wanda zaka samu shi kuma yana da kaushin zuciya, ko ka mai abin arziki shi sai ya ma na tsiya. In zai fidda magana ba kyau, in zai yi kaza ba kyau, kallo ma ba zai kalle ka kallo mai kyau ba, sai maka mummunan kallo wanda zaka ji baka ji daɗin sa ba. To idan da haka kake manzon Allah, Allah ya ce lam faddu min haulika, da sun watse daga gefenka, da sun dare sun baka wuri. Duk yanda manzon Allah ka zama kai ne fiyayyen halitta, mutane na ƙaunarka, suna son mu'amala da kai, inda fushinka yayi yawa, kana da kaushin zuciya, duk da haka dole yanda ake son ka haka za a watse a barka. Kuna ji fa jama'a? Shi yasa kyakkyawar mu'amala yana da kyau a cikin ɗabi'un ɗan adam, ya zama kana da kyakkyawar mu'amala. Ba a ce wai in an maka abin da bai dace ba karka nuna fushinka, a'a, akwai fushi da ake nunawa idan ba a kyauta maka ba bakin gwargwado. Ba haka kawai fushi na ba gaira ba dalili, ko kuma kaushin zuciya ya zama kai kowa ya zo mu'amala da kai sai ya ji ba daɗi.
Ba abin yabo ba ne wannan. Idan ma mutane suna ziga ka akan irin wannan, suna yabanka, ba abin yabo ba ne. Fa'fu anhum, Allah ya ce ka yafe musu. Wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Wa shawirhum fil amr, sannan kuma ka shawarce su a cikin al'amari. In ka tashi zaka gudanar da wani abu, kana tare da mutane, sai kai shawara da su. Ba kai komai sai dai a ganka kana yi, ai kai ka isa, ai kai kai ne wane, ai kai kaza kaza. Ranar da wani yayi nashi kuma bai shawara da kai ba, ranka ya ɓaci, ka ce ai ba ai shawara da ni ba, bayan kai ma baka shawara da mutane. Kyakkyawar mu'amala, rayuwar nan ban gishiri na baka manda ne, sai ka yi mai kyau za a yi maka mai kyau. Wai wanda bai so a zage shi to kar ya zagi mutane. Wanda bai so a bata mai rai to kar ya zama shi kullun aikinsa bata wa mutane rai. In ba haka ba dole kai ma za ka haɗu da wanda zai bata maka rai. Wanda bai so a ci mutuncin shi to kar ya ci mutuncin kowa. Wanda baya so a kashe shi kar ya kashe kowa. Domin an ce wai makashin maza maza ke karshi. Tun kana yi wata ran sai ya biyo ta kanka. Haka lamarin rayuwa yake. Fa'iza azamta, Allah ya ce lokacin da kai yunkurin zartar da wani al'amari, fatawakkal ala Allah, kai dogaro ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu dogara da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana son masu dogara gare shi. Haka Allah ya ƙara faɗa mana a cikin suratul Fussilat, sura 41, daga kan aya ta 34 zuwa ta 36. Ubangiji subhanahu wata'ala yake umartar mu cewar idan an yi maka ma mummunan aiki, kai ka yi kyakkyawa, ka sakanya da kyakkyawa.
Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wala tastawi hasanatu wala sayyi'a, mummunan abu da kyakkyawa ba za su taba zama ɗaya ba har abada. Kyakkyawar mu'amala da mummunar mu'amala ba za su taba zama ɗaya ba. Kyakkyawar ɗabi'a da mummunar ɗabi'a ba za su taba zama ɗaya ba. Duk inda kyakkyawan abu yake mutane sun sani, inda mummuna yake mutane sun sani. Mafi yawar tsiyar da kaga ana yi da gangan ake yi. Kaga mutum ya zage yana ta tsula tsiya, yayi kaman bai ma san yana yi ba kuma yana sane. Mafi yawa da gangan ne, da gangan ake yi. Ai wai kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya bata ya sani. Allah ya ce idfa billati hi ahsan, ka tunkuɗe idan aka yi maka wani mummunan aiki, to in ka tashi kai ka mayar da kyakkyawan an maka mummuna. Idan ma an maka kyakkyawa ne, to kai ka mayar da mafi kyau. Idfa billati hi ahsan. Idan kana haka a rayuwarka, fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai a wayi gari wanda tsakaninka da shi ba komai sai adawa sai gaba, sai kaga ya dawo ya zama ma masoyinka, majibincin lamarinka, kuma ya zama badaɗanka. Amma fa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba kowa ke haɗuwa da haka ba sai waɗanda suke masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazin azim, ba kowa ke haɗuwa da irin wannan ya sadar da irin wannan al'amari ba sai masu wato ma'abota rabo wanda yake mai girma. Wayin bayan zagannaka mina shaytani, idan ya fisge ka daga shaytan nazgun wani fisga, fasta'iz billah, sai ka nemi tsari ga Allah. Wani lokacin zaka ga an zo an maka wani abun da bai dace kai ma ka bari ba, tare da cewa ba kowa ya san kawaici ba, ba kowa ya san kara ba. Akwai lokacin da shi wani idan ka ga ya zauna lafiya da kai, to sai ka biyo mai ta inda ya biyo. Yayi tsiya yau ka ƙyale shi, yayi tsiya gobe ka ƙyale shi, yayi tsiya jibi ka ƙyale shi, sai ya ce a ashe wani tsoro na yake ji, ko ya ce ashe wani gaja ne bai da wayo, ashe wani wawa ne, ashe kaza kaza, ai matsoraci ne. To irin wannan zaka iya kaɗan girgiza shi kaɗan saboda ya gane cewa kai ba gaja ba ne, ka san abin da kake yi. Fasta'iz billah. In wani fisga ya fisge ka daga shedan, shedan na ziga ka kai abin da bai dace ba, sai ka nemi tsari gurin Allah. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innahu huwas samiul alim. Saboda shi Allah ya kasance mai ji ne kuma masani ne. Ubangiji subhanahu wataala ba a nan ya tsaya ba, saboda Allah yana so mu zama masu kyakkyawar mu'amala, ya ƙara faɗa mana a cikin suratul Nisa'i sura 4 aya 135.
Yake cewa
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah, ku zama masu tsayar da shaida da adalci ga Ubangiji, saboda Allah, domin Allah. Ko makiyinka ne, ka duba fa kyakkyawar mu'amala yanda Allah yake umartar ka, ka zama mutumin kirki, ka yi wa makiyinka adalci. Mutum ya tsane ka, baya son ganin ka, makiyinka ne, ka san zai ma iya kashe ka, amma idan abu ya faru da shi ka zo zaka ba da shaida, Allah ya ce kai adalci. Wannan shine abin da Allah ya umarce mu da shi. Ba ya kawai ka ce ai ba aqidan mu ɗaya da shi ba, ko kuma ai ba musulmi bane, ka je kai ta zuba mai sharri, kai kana ganin kamar yi mai sharri ma ya halatta ne kai. Haba jama'a, dan waya zaka zama haka? Walau ala anfusikum, ko da a karan kanku ne, wani ya hada ka da wani mutum, wani abu ya hada ka da wani mutum da kake gaba kowa bane shi, ka tabbatar da cewa kai ne baka da gaskiya, kai laifinka ne. Awil walidaini, ko da iyayenka ne, mahaifiyarka ko mahaifinka, wal aqrabin ko makusanta. Ba kamar yanzu da ake goye wa dangi baya, ƙaninka in yayi laifi ba laifi bane, yayanka yayi laifi ba laifi bane, ummanka ta yi laifi ba laifi bane, babanka yayi laifi ka mai da shi ba laifi bane, wani yaronka ko uban gidanka in yayi laifi ba laifi bane. Zaka yi duk yadda zaka yi ka goyi bayan shi, wani ai namu ne, kazan nan da ya daidai ne, kaza kaza, sai an bada baya ka ce eh to duk da dai mun san yayi ba daidai ba, amma ai ba mu zuwa cikin mutane kuma mu kware mai baya, kaza kaza. Zaka hadu da Allah, zaka yi bayani. In yakuni ganiyan, idan sun kasance su mawadata ne, ka san akwai wanda shi in dai mai kuɗi ne, duk tsiyar da mai kuɗi yayi to mai kyau ce, tunda yana ɗan yaga mai wani abu baya so a faɗi laifinsa. In an zo an zauna za a kira shi ya bada shaidar zur, ai wani wallahi shine da gaskiya, a ce ba a gaban ka kaza ya faru ba, ce ni wallahi ban gani ba gaskiya, lokacin bana nan, ko kuma ya ce a ba haka aka yi ba, ai wane ne mai gaskiya. Ya san ba haka bane, wanda kake bada shaidar akan sa ya san ƙarya kake. Shi yasa shi da kanshi ya san baka da mutunci, baka tsoron Allah. Shi yasa ko magana ce ka zo ka faɗa sai ya bincika, saboda ya san kai makaryaci ne akan abin da bai taka kara ya karya ba, in aka dan baka za ka yi ƙarya. Ko magana ce aka ce aka kawo labari, ya ce wa ya faɗa, aka ce wa ne zai ce a kai ko rabu da shi wannan, saboda ya san yana baka kaɗan kai ƙarya. Au faqiran, ko kuma faƙiri ne, wani idan ya ga mutum talaka ne sai sharri, ya ce kai wane me za a samu wajen shi, kaza kaza, kawai makaryaci ne, kaza kaza, ya ɓata shi. Fallahu aula bihima, Allah shi ya fi cancanta da su, shi ya fi cancanta ka lura da shi ba su ba. Fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kar ku bi son rai ku ƙi yin adalci. Wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna kabira. Idan kuka karkata ko kuka kauda kai, to Allah zai baku labarin dukkanin abin da kuke yi. Ba na al'amarin ya tsaya ba. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah ya hane mu da tsananin gabarka da mutum ya sa ka ƙi mai adalci. Allah ya faɗa mana wannan a Suratul Ma'ida, sura 5 aya ta 2. A ƙarshen wannan aya Allah yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kada tsananin kiyayya ya sa ku, ya ɗauke ku, an saddukum anil masjidil harami, saboda an kange ku ga barin zuwa ga masallaci mai harami, an ta'tadu, sai ku yi ta'addanci. Saboda kiyayya sai ta sa ka je kai wa mutum ta'addanci. Allah ya ce ko da an muku haka ku yi ta'addanci. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaka wa juna akan abin da yake da'a ne ga Allah da kuma taqwa. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kar ku yadda ku taimaka wa juna akan abin da yake sabo ne da kuma zalunci. A kira ka, ka zo ka daure wa ƙarya gindi saboda kai baka da kyakkyawar mu'amala, baka da kyakkyawar ɗabi'a, kuma a haka wai musulmi kana sallah. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, Allah mai tsananin ukuba ne. Ba na al'amarin ya tsaya ba. A cikin wannan sura, Suratul Ma'ida, sura 5, a nan idan ka je aya ta 8, Allah yana faɗa mana Wala yajrimannakum shana'anu, anan ƙarshen ayar yace kar ya ɗauke ku tsananin gaba da mutane. Shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ku ki musu adalci. Ka zama mai kyakkyawar mu'amala a ko ina, i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da takawa, shi yafi kusa da tsoron Allah. Jama'a kuna jifa, wannan shine abin da Allah yake umartar mu da shi a cikin Alkur'ani. Shi yasa har Allah yake faɗa mana a cikin Suratul Hujurat, sura ta 49 aya 5, yace:
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binabain, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, to ku bincika. Kar kai kawai jira kake ka ji an kawo sharri ka yada. Balantana mutanen wannan zamani, idan alkhairi ne aka faɗa sai su shiru kaman ba su ji ba, amma daga an kawo sharri sai a ɗiba a kama yaɗawa. Inda za a zo a same shi a ce ai wane ya taimaki marayu, sai ya ce sai ya ɗauke kai yi kaman bai ji ba. Inda za a ce wane ai ya biya wane ya tafi aikin hajji ko umara, sai ya kauda kai ya ji kaman bai ji ba. Ai wane ya yi kaza, ya ba mahaddata alkur'ani kaza, sai ya kaman bai ji ba. Amma da zai ji labarin a zo a ce ka san me ya faru, a ce me ya faru, a ce ai wane ya ci amanar wane, wane ya yi kaza, wane ba yi da kirki, ya zagi wane, yana ƙara kasa kunne ya ce da Allah wai mai kace, maimaita mu ji. Ko da sharri aka yi daga nan zai fara yaɗawa, ana gama magana zai zaro waya ya fara bugawa, kun ji abin da ya faru, dama wane mutumin banza ne ya yi kaza. Ana ta yaɗa maganganu ba bincike ba komai. Wani abun sai an bincika a ƙarshe a gane ba haka bane, a zo a yi ta jin kunyar juna. Saboda mutane sun iya yaɗa sharri amma ba su iya yaɗa alkhairi ba. Mutum ya iya zauna ya ƙirƙiri magana ya haɗa ƙage ya je kuma ya ta yaɗawa hankalin shi kwance. Wannan ita ce al'umma yadda take tafiya a yanzu, kuma a haka da sunan duka musulunci ake. Fatabayyan, Allah ya ce ku bincika, an tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku je ku shafi mutane da abin da yake na jahilci, ka yanke wa mutum hukunci akan abin da baka sani ba. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku wayi gari kuna jin kunya akan abin da kuka aikata. Daga cikin kyakkyawar mu'amala ya zo a suratul Luqman, yanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari yanda wani bawan Allah Luqman yake wa ɗansa nasiha. Ya kamata al'ummar musulmi mu ɗauki wannan nasiha da kyau mu yi aiki da ita. In ka ji Alƙur'ani yana magana ba da iya wancan yake magana ba, kai ma yana magana da kai. Suratul Luqman sura 31, idan ka je aya ta 13 zuwa ta 19, Allah ya ce wa qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Ka tuna lokacin da Luqman yake faɗi ga ɗansa, yana mai wa'azi yake ce mai karkai shirka ga Allah, karka haɗa Allah da kowa, saboda inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma. Yace wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahan. Mun yi wasiya ga ɗan adam game da iyayensa guda biyu, wanda hamalatu ummuhu, mahaifiyarsa ce ta ɗauke shi a cikin cikinta, wahanan ala wahanin, rauni kan rauni. Ka duba yadda uwa take idan tana da juna biyu, kullum cikin rauni. Wa fisaluhu fi amain, yayansa cikin shekara 2, Allah ya ce anishkurli, kayi godiya gare ni, wali walidayka, haka ka gode wa iyayenka. Ilayyal masir, makoma tana zuwa gare ni. Allah ya ce wa in jahadaka, idan suka matsa maka suka takura ma, ala an tushrika bi, bisa kai shirka game da ni, ma laysa laka bi ilmun, akan abin da baka da ilimi akai, fala tutihuma, Allah ya ce karka bi su. Ilayya marji'ukum, makomar ku kai da su tana wurina ne. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan fala tudihuma. Na'am, karka bi su. Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, amma kai kyakkyawar abota da su a duniya, ka ji kyakkyawar mu'amala, ko da mushrikai ne. Ba kamar a ce wai wani ya je ya dawo karatu Mahaifansa sun mutu, ya ƙi musu sallah, ya ce shi ba zai musu sallah ba, ai mushrikai ne, kuma musulmai ne. Wace irin ƙazamar aƙida ce wannan? Allah ya ce wa sahibu ma fi duniya ma'rufa, kai musu kyakkyawar mu'amala a nan duniya, ba kana gudun iyayenka kana raina su ko ina ba. Wattabi sabila man anaba ilai, Allah ya ce ka bi tafarkin wanda ya maida al'amarin shi zuwa gare ni. Thumma ilayya marji'ukum, sannan makomarku tana zuwa gare ni. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zan ba ku labari akan abin da duk kuka zama kuna aikatawa. Nasiha da yake mai ya ce ya bunayya innaha in taku mithqalu habatin min khardalin, ya ce ya kai dan dana, innaha lalle yadda lamarin yake, in taku in ta kasance mithqalu habatin min khardalin, daidai da gwargwadon ƙwayar zarra ne na wani aiki da ka aikata, ko na zalunci ko na kirki. Fatakun fi sakaratin, ya kasance yana cikin dutse ne, aw fi samawati, ko yana cikin sammai ne, aw fil ardi, ko yana cikin kasai ne. Allah ya ce ya ati bi Allah, Allah zai zo da shi. Ba wani abu da zaka buya kai ranar kiyama Allah bai zo da shi ba. Inna Allah latifun khabir, lalle Allah mai tausayi ne ko mai ba da labari ne. Yake gaya mai ya ce ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf, ya ce ya kai dan dana ka tsaida da sallah. Ya zama kowace sallah a matsayinka na musulmi idan ta zo kana tashi kana yi, ba wai sai baka da uzuri ba. Sallah ta zo kana da uzuri kai baka yi, saboda yanzu kana da uzuri, sai baka da uzuri sannan zaka yi. Aikin Allah sai baka da uzuri sannan zaka yi. Wa'mur bil ma'ruf, ya ce ka zama kana umarni da kyakkyawa, abu mai kyau zaka dinga sawa a yi. Ba kai kullum baka wajen aikin kyau, in kaga ka sa an yi abu to mummuna ne. Kullum sai dai ka tara mutane, ku ci mutuncinsa, kai ku je ku zazzage shi, kai ku je ku mai kaza, kai kan ku tanka shi, kai ku fita harkansa, kai ku yi mai kaza, ba ruwan kana ta sawa a yi rashin mutunci, a yi abin da ba daidai ba. Kai idan kaga za a yi abin kirki to hankalinka ya gama tashi. Wannan ba kyakkyawar mu'amala ba ce, mummunar mu'amala ce, mummunar ɗabi'a ce. Wa'mur bil ma'rufi, duk inda za ka yi umarni ka riƙa umarni da sanannen abu, kyakkyawan abu. Wanha anil munkar, ka dinga hani ga abin ki. Idan ka ga za a yi wa mutum abin da baya so, ko da maƙiyinka ne ko ba musulmi ba ne, ka hana, kar ka ba da dama a ci mutuncin kowa. Ka ce kaza bai da kyau, duba ka gani wane ne fa kaza kaza, ka ce a'a ai dan adam ne. Akwai humanity, akwai bashariya, akwai ɗan adantaka, shakhsiyya. Iya wannan bata baka dama ka mulakanta mutum ba. Ba wai sai lallai musulmi kawai, kasancewar shi ɗan adam ya hana ka walakanta shi. Akwai haƙƙin ɗan adam, akwai ‘yancin ɗan adam. Wasbir alama asabak, sannan ka yi haƙuri akan abin da ya shafe ka. Za ka ga cutarwa daban-daban daga wurin mutane, sai ka yi haƙuri da abubuwa da yawa. Idan ba haka ba, rayuwar nan da kake gani, Allah kaɗai ya san wace irin jarrabawa za ka haɗu da ita. Inna zalika min azmil umur, wannan yana daga cikin babban al'amari, yana daga manya-manyan al'amura. Wala tusa'ir khaddaka linnas, kar ka dinga ɗaukewa mutane kai. Ba kyakkyawar mu'amala bace, ba kyakkyawar ɗabi'a bace. Ya zama kai kana ganin mutane sai kai kaman baka gansu ba. In ba magana aka yi ma ba, kai ba kai wa kowa magana, saboda kana jin kanka kai kai ne. Da inda kaga mutane kana kai fita harkan shi, ai ina sana na gan shi ne kaman ban gan shi ba. Haba dan uwa, me a cikin duniyar? Me kake nema? Me ya tsone maka ido haka? Kullum kana ɗauke kai kaman baka ga mutane ba. Kana hana mutane ma kai ku yi kaman ba ku gan shi ba da Allah. Ga wani can ku ɗauke kai, kar ku kula shi, kar ku yi kaza, kar ku tanka shi. Kai haka kake. Wala tamshi fil ardi maraha, kar ka tafi a cikin ƙasar nan ta Allah kana takama, kana ɗagawa, kana taku ɗaiɗai, ana baka fans, ana zuga ka, kai ne wane, kana ta muzurai, kana zara ido, kai ga ka kai ne wane. Kullum mutane abin da suke so kenan, ai ta zuga shi, ai shi ne wane, ai shi ne kaza, ana nuna ka, ana baka fans, sai riya kala kala. Duk abin da zaka kai ba dan Allah ba, sai dai riya. Kai dai kai mutane su gani a ce a ai shi ne ya kaza, shikenan buƙata ka ta biya. Inda ba mutane to kai baka aikin kirki.
Ba abin da kake so kama a baka fans. Duk wanda bai zo ya baka fans, ana sara ma ana ai kai kai ne ba, to kai kana jin haushin shi ne. Kaga abokin fada, kaga abokin gaba, akan me ba zai ziga ka yana baka fans yana kai kai ne ba? Duk wanda bai maka wannan, kai ka gama ganin abokin gaba kenan. Duk mutuncin mutum kana so dole sai ya zama maka dan amshin shata. Wala tamshi fil ardi marha. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakur. Lalle Allah baya son dukkan mai takama, mai alfahari, yana cika baki, yana zuwa kai yana mu ne, ai ba a san mu ba ne, ba isa a ja da mu ba, mu ne suwa ne, mu ne suka za suka za. Wa qasid fi mashayika, ka tsakaita a cikin tafiyarka. Kar ka riƙa tafiya bazar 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 kana sauri, ko ka ringa tafiya kaɗan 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 kai ne wane, ya zama tsaka-tsaki. Wannan shine kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar ɗabi'a kenan. Wa gadud min sautik, sannan ka rintse sautinka. Kar ya zama kai kullum idan kana magana ko ina kuwa ne zalla, kana magana kaman kukan jaki, ko ina ka daka tsawa can, ka jefa magana can, ka yi ihu, kai duk inda ka je sai an san kana wurin. Ba kyakkyawar mu'amala bace wannan, ba kyakkyawar ɗabi'a bace. Komai sai ka sa baki, ko ina kana kuwa, kana ihu, kana ƙara, kana kaza, kana daka tsawa. Yace kar kai haka ya ɗana. A cikin Alkur'ani mai girma Allah yana kawo mana ne don mu ma mu ɗauka. Wagabud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Lalle mafi kyama daga cikin sauti shine sautin jaki, sauti na jaki. Ka zama kaman jaki kawai, duk inda zaka je kai maganar ka wata iri. Allah ya ce kar kai haka. Saboda ɗan adam fa mutunta shi ake, ‘yan uwa musulmai. Kasancewar mutum ɗan adam ba sai wai lallai duk musulmi, ɗan adam kawai yana da humanity, yana da kyau ka mutunta shi, yana da dignity. Shi yasa Allah yake faɗa mana a cikin Suratul Isra'i, sura 17 aya ta 70. Allah da kansa fa yake faɗi, yace walaqad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ya ce haƙiƙa karramna bani adama, mun daraja ɗan adam, mun mutunta ɗan adam, mun daraja shi, mun ɗaukaka shi, mun sa mai kima. Duk inda ɗan adam yake Allah ya ce mun daraja shi. Mace ce, namiji ne, yaro ne, babba ne, talaka ne, mai kuɗi ne, tsoho ne, bawa ne, ɗa ne, ‘yantacce, kowane iri ne, jahili ne, malami ne. Allah ya ce karramna bani adama kawai ya ce, musulmi ne ba musulmi ba ne, kowane ne shi, Allah ɗan adam kawai ya ce, human being. Walaƙad karramna bani adama, haƙiƙa mun daraja ɗan adam. Amma ka ga wani kullum bai da aiki sai raini, wanda Allah ya ce ya daraja kai ka raina shi, sai raina mutane, sai cin zarafin mutane. Wannan ba kyakkyawar mu'amala ba ce. Sai walakanta mutane, sai kunyata mutane. Allah da kanshi ya ce walaqad karramna bani adam, mun daraja ɗan adam. Sau da yawa wanda ka raina kake ganin kamar ba kowa ba ne, a wurin Allah wani abu ne. Kai kana ga ai bai da komai, ai gaja ne, ai wawa ne, ai bai da wayo, ai kaza kaza, ai bai yi karatu ba, ai bai yi suku ba, bai yi kaza ba, ba shi da komai, bai da kowa, ba dan dangi ba ne, ga gidan da aka haife shi ba dan kowa ba ne. Allah ya ce mun daraja dan adam, mun mutunta dan adam. Walaqad karramna bani adam. Ya kamata in wa mu ji wannan aya da kyau. Wa hamalnahum, haka muka ɗauke shi fil barri, akan tudu, wal bahari, cikin kogi, a tekun haka ne, wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azurta shi da ababai masu daɗi. Kai Allah ya ce bari ku ƙara jifa, wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Sai da ya kawo mafa'ulin mutlaq ya ƙara tabbatar maka, ya kawo masdari. Ya ce wa faddalnahum, haƙiƙa mun fifita shi, mun daraja shi, mun ɗaukaka shi, ala kathirin, A bisa da yawa mimman khalaqana, daga abin da muka halitta, tafdilan, asalin fifitawa, darajawa. Mutum ba abin walakantawa ba ne. Duk inda ɗan adam yake, rayuwa juyawa take. Wai tsinken da ka raina wataran shi yake tsole maka ido. Yau kana ganin shi wani, baka san gobe waye shi ba. Rayuwa tana iya juyawa, komai ya faru. Idan ɗabi'arka walakanta mutane, cin mutuncin mutane, wallahi ka rubuta ka aje, wataran sai ka kasa shiga mutane. Saboda duk wayanda ka walakanta ɗin nan, gobe sun iya su zama wani abu. Kai da kanka kana jin kunyar karaɓe su. Saboda me? Saboda ka ci mutuncinsu. Jama'a, yana da kyau mu kula. Cin mutuncin ɗan adam bai da rana. Wasu kuma ba su da ɗabi'a da ta wuce wannan. Kawai kullun ya zai ci mutuncin wane, ya zai ɓata wane, ya zai yi kaza. Riban nawa ka samu da ka ci mutuncin nashi? Dan Allah, nawa ka samu? Da ka mai ƙagen nawa ka samu? Da kai sharrin nawa ka samu? Da ka walakanta shi nawa ka samu? Da ka raina shi nawa ka samu? Haba jama'a, ya kamata mu kula da kyau. Shi yasa Allah yake faɗa mana, ku ji da kyau, a cikin Suratul Hujurat, idan ka je sura ta 49 aya ta 11, yake faɗa mana:
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka imani, la yaskar qaumun min qaumin, kar wasu jama'a daga cikin ku su dinga yi wasu izgili, suna musu dariya, suna musu shakiyanci, ana duba shi, dubi rigar da ke jikin shi, dubi takalmin da ke kafa shi, dube shi da kaza, dubi bayi da komai, dubi fonin da ke hannun shi, dubi abincin da yake ci, dubi inda yake zaune. Haba jama'a, Allah ya ce asa an yakunu khairan minhum, za a iya a wayi gari sun da kuke raina wannan kuma sun fi ku gobe. Wala nisa'un, haka kar mata su ma su walakanta junansu, min nisa'in, ya zama wata mace na cin mutuncin wata mace. Mata, kuna da wannan ɗabi'a sosai, iyayenmu mata, ku ji tsoron Allah ku daina. Raini iri-iri, kowace Allah Allah take ta je wajen biki, wajen aure ta burge, tana takama ta sa lace iri kaza, ta sa atamfa iri kaza, ta sa zani kaza, ta sa riga kaza, ta sa gold, ta sa zinare, ta riƙe iPhone, ta riƙe kaza. Ana raina wata, ana matan wane ne fa wannan, dubi kaga irin kayan da ta sa, a su wannan me suke da shi, dubi abincin da take ci, ai mu ne muke da kaza, gidanmu iri kaza, ai wanga matan wane ne, ai ba su da komai, ina wane da ka sani mai kaza na, ai matan shi kenan kaza. Raini iri iri. Allah ya ce kar ku yadda ku yi haka, ku mata Allah ya hana ku wannan aiki. Wala nisa'un min nisa'in asa ay yakunna khairan minhum, za a iya awayi gari gobe ta fiki, za a iya awayi gari gobe mijinta ya fi mijinki. Mai gari yawa ya kenan. Wala talmizu anfusakum, kar ku aibata junanku, ya zama kai duk inda ka bi, ina ka fito aibata mutane, ina za ka aibata mutane. Wannan mummunar mu'amala ce, ba kyakkyawar mu'amala ba ce. Wala tanabazu bil alqab, kar ku dinga jifan juna da lakabin da mutum baya so. A sa mutum wani suna mara daɗi, kun san baya so, ku ci gaba da kiran shi da wannan suna, haramun ne a addinin musulunci. Wala tanabazu bil alqab. Allah ya ce bi'sa lismul fusuq ba'da al iman, tirda suna na fasikanci bayan imani. Mai imani ya dinga kiran mutum da fasikanci, suna na fasikanci, ka sa wa mutum sunan da baya so kana kiran shi da shi, haramun ne. Allah ya ce tirda wannan. Wa man lam yatub, duk wanda bai tuba ba, fa ulaika hum zalimun, irin waɗannan su ne azzalumai. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tanibu kathiran min adh-dhann, ya ku waɗanda suka imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Saboda me? Inna ba'd adh-dhanni ism, lallai sashin zato laifi ne. Akwai wanda kullun shi kawai zargi ne aikinsa, Yau yana zaton kaza, gobe yana zaton kaza. In ya maka mummunan zargi, ba ka da yanda zaka wanke kanka. Daga ya zato kawai zai tabbatar, ai wane kaza ne, ai daga gani kaza yake nufi, ai daga gani ai ni na gane shi, ya ɗauka ban san shi ba ne, ai kaza kaza, zato kawai. Inna ba'd dhanni ism. Lallai Allah ya ce sashin zato laifi ne. Wala tajassasu, banda bibiyar juna, kai kullum baka da aiki sai neman laifin mutane. Me wane yayi, ina yake, kaza kaza. Ka kira mutum a waya, ka sa recording, kai kolin shi, kana bugun cikinsa, kana so ya faɗi wata magana, kai cut, ka tura wani ga abin da wane ya ce. Bibiyar mutane, wannan abun ya ɓata society, ya ɓata al'umma. Kullum aikin kenan, me wane yayi, ana bibiyar mutane. Mutum yana tafiya ana yanka shi bidiyo bai sani ba. Mutum yana harkar gabansa ana yanka shi picture bai sani ba. Ana ɗaukan hoto, hoton mutane. Mutum yana ta yana harkar gaban shi, kana bin shi da phone da kamera, ana ɗaukan shi hoto. Mutum yana harkar gaban shi ana yanka shi bidiyo, duk bai sani ba. Ana kiran mutum ana sa shi cikin recording. Wannan tajassus ne, Allah ya haramta. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Kar juna ku su ringa yi wa juna giba. Kullum mutum abin da bai shafe ka ba akan mutum ma sai ka faɗi. Ai yayi kaza, ai ɗazu ya zauna nan, ɗazu ya wuce. To da ya zauna nan ya wuce sai aka yi me? Haba jama'a, ya za mu lalace haka? Ayuhibbu ahadukum, yanzu ɗayan ku yana so ay ya kula lahama akihi maitan, ya ci naman ɗan uwansa matacce. Fakaritumu, Allah ya ce ku guji wannan abu, ku kyamace shi, ba abin kirki ba ne ba. In an baka ɗan uwanka ya mutu, ka iya ka ci naman shi, to wannan abin da kake daidai yake da ka ci naman sa bayan ya mutu. Wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allah tawwabur rahim, Allah mai karɓan tuba ne mai jinka, in kana yi ka tuba. A aya ta gaba Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, haƙiƙa ni na halace ku min zakarin wa unsa, daga mace da namiji ne, waja'alnakum shu'uban, na sanya ku ga zama dangogi daban-daban, ga dangin suwa da ga familin suwa da ga familin suwa ne, wa qaba'ila, da kabilu daban-daban, lita'arafu, dan kusan juna. Mace tana iya tafi namiji a wurin Allah, namiji yana iya tafi mace a wurin Allah, yaro yana iya tafi babba a wurin Allah, mai kuɗi yana iya yafi talaka a wurin Allah, talaka yana iya yafi mai kuɗi a wurin Allah, bafada yana iya yafi sarki a wurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi ku daraja da mutunci a wurin Allah shine wanda yafi ku takawa. Inna Allaha alimul khabir, Allah masani ne mai ba da labari. Kai jama'a, hatta ka zagi wanda ba musulmi ba Allah ya hana ka. Kyakkyawar mu'amala aka ce ka yi, Allah ya hana ka ka zagi wanda ba musulmi ba haka kawai bai maka komai ba. Allah ya hana mu wannan a cikin Alkur'ani mai girma a suratul An'am sura 6 aya ta 108. Allah ya ce wala tasubbul ladina yad'una min dunillah. Yanzu kai da kake sauraron mu, ya zaka yi da zagin mutane saboda Allah da Annabi? Da safe ka zagi wannan, da rana ka zagi wancan, da daddare ka zagi wancan, da maraice ka zagi wancan, ka buga waya ka zagi wancan, ka yi chat ka zagi wancan, ka yi post kan Facebook ka zagi wancan, ka je TikTok ka zagi wannan, ka je kan Instagram ka zagi wannan, ka je kan YouTube ka zagi wancan. Kai ko ina baka da aiki sai zagin mutane. In ba wannan kai ba hankalinka bai kwanciya. Wannan mummunar ɗabi'a ce. Allah ya ce wala tasubbul ladhina yad'una min dunillah, hatta waɗanda suke bauta wanda ba Allah ba, Allah ya ce kar ku yadda ku zage su, saboda idan kuka yi haka faisubullah adwan bighairi ilm. Ai uba bai fi uba ba. In ka zagi uban wani, wataran ya zagi naka. Ka zagi malamin wani, ya zagi naka. Ka zagi familin wani, ya zagi naka. In ka zagi abin da wani yake bauta ba Allah ba, shi ma ya zagi Allah. Faisubullah adwan bighairi ilm, ba kuma tare da ilimi ba, da ɗagawa. Ya kamata yan uwa musulmi mu shiga hankalinmu, ya kamata mu lura da Alkur'ani, ya kamata mu dinga fahimtar saƙon Ubangiji, ya kamata mu dinga gyara ɗabi'unmu. Wannan shine a taƙaice. Insha Allah za mu ba yan uwa masu sauraro dama su shigo cikin wannan program saboda mu sharaka da su, mu ji daga bakin su. Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji daga Alkur'ani mai girma. Na'am.
0504111006, 0322395053, 0322395053.
Na'am, ‘yan uwa musulmi, to kuna ji lambar da aka bayar kenan, kar mu fita daga kan topic. Duk wanda ka shigo ka saura kan topic, idan ka fita wajen topic za mu cire ka daga kan layi, wannan shine ka'ida. Na'am.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Masha Allah, an zai.
Na'am, wal jama'a.
Mun ai gari lafiya.
Lafiya lau.
Mun gaida kai tare da babban malaminmu Imam Rashid. Ubangiji Allah ya kara mai lafiya.
Amin thumma amin wal jama'a.
Allah mu roke ka, babban malaminmu a Sheikh Masussuka kan Imam Ali ga su Alhaji Hudu, Allah ka kara musu lafiya.
Amin thumma amin.
Wanga dandali mai albarka, dalilin Sheikh Ridwan Kudi ba wasa ba muka samu wayan ga bayanai masu albarka ake kawo muna cikin gidajenmu, cikin korafin ko ina muke, wanda Qur'ani da Allah ya aiko annabi mu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Wanga ayoyi. Imam, Allah ta ka maka da alheri. Ba muna yi ko muka don komi ba ne Imam. Muna maka Allah godiya, sannan muna maka godiya da Allah ya ilmantar da kai.
Na'am.
Ka zo kake gwada mana Imam, ka duba inda ka ɗauko tunanin karatu, inda ubangijin Allah ya aiko annabi mu Annabi Muhammad Ya zo ya ba mu irin tarbiyyar da annabawa musulman ƙwarai da shi karantar da manzon Allah Irin tarbiyyar da ya ba iyayensa da ya'yansa, duba irin zartutukan da Allah ke cewa mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yau ka dubi irin rayuwar da mu kuma muke yi da matatakinmu, malumma su sa ana zagin yan uwansu malumma, sarakai su sa yan uwan ‘ya'yansu suna zagin yan uwansu sarakai, attajirai su sa ‘ya'yansu da matansu suna alfahari suna zagi, wanda ba tarbiyya ne na musulunci ba.
Na'am.
Kuma ba inda za ka samu irin zartutuka masu kayatarwa shi Alkur'ani mai girma. To Allah ka tara kwantar da mu da Alkur'ani.
Na'am. Amin thumma amin.
Alkur'ani, mu yi aiki da Alkur'ani.
Amin thumma amin.
Yau gobe kiyama Ubangiji Allah ya rufa mu asiri.
Amin thumma amin.
Yan wasu Alhaji Muhammadu, Allah ya saka maka.
Amin summa amin. To muna godiya sosai.
Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Abdullahi Mujahid.
Ka daga muna murya ka saba kada.
Abdullahi Mujahid.
Alhaji Muhammad.
To Ubangijin Allah ya kiyaye mana ku, Allah ya kare mu, Imam Rashid Allah ya kare ka.
Amin summa amin.
Zuwa guri ba ta duki Allah ya Imam.
Na'am.
Imam, to tambaya nake, wayan ga ayoyin da ake karantawa ga malamai sun gani cikin Qur'ani kuwa ko dai ba su gani shi ba ne?
Na'am.
Tsakanin malami da malami da ke tsakanin sarki da sarki da tsakanin talaka, tsakanin magidanci.
Ya salam.
An ga ayan malam yana nan ne ko yana nan ne malam ayan ne zo ko muke kace mana bayani.
Ah, masha Allah, dan waye tambaya wannan ayoyi suna nan a cikin Alkur'ani shekara da shekaru. La'alla dai wani ya karanta ya gani son zuciya ne, wani kuma ana kiran shi malami ne watakila bai karanta su ma ya gani ba. To ɗayan biyu ne, ko dai ya karanta ya take ko kuma bai san su ba. To kowanne daga ciki kuma illa ne, Allah ya tsare mu ya gyara halayen mu baki ɗaya.
0504111006 0322395053. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa
Alaikum salam wa rahmatullah.
Muna gaida Malam Abdulrashid, sunana Di, ina magana daga Bangladesh.
Na.
Wallahi malam ya bar mun fahimci ababa da yawa. Domin Ubangiji malam ma tun kafin shi Ubangiji ya ce wala kad karramna bani Adam.
Na.
Ubangiji Allah shi ya halicci bani Adam dan Adam. Amma Ubangiji Allah ya ce kowa ya kima bani Adam.
Na.
Shi yasa mun ba su da malam ke mun ga ya kamata fa mu sa hankali fa su da kyau. Domin Qur'ani ke karantawa wallahi jikina ya sanyi.
Na.
Domin yau ka duba yanzu wani take wani take wani take wani saboda wani akida daban. Dan wanka musulmi sai ka take shi, wanka take wannan. Kuma ga shi Ubangiji ya ce mu shaidar bani Adam.
Na.
Ya zo ya kai ma saboda bambancin akida.
Na, Na.
Musulmi ya yi wani magana ga dan wasu musulmi ya ce wani abin da yake yi ma ya fi luwati. Ya bar duniya ya tashi tsaya. Mana Abdulrashid, Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin.
Irin wannan jama'a masu irin wannan.
Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To wannan dai ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce ba, ya zama cewa mutum yana cutar da ɗan uwansa musulmi ko yana mai sharri ko yana mai kage. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu watsar da wannan munanan halaye mu kama halaye na gari. Na'am.
Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. 0504111006 0322395053. Za mu ɗauki kiraye-kiraye guda biyu so mu nade tabarman shiri. Hello, salamu alaikum.
Na'am.
Alaikum salam.
Suna kaɗan da yake kira.
Sunana Baba Abdulrahman, ina gaisuwa.
Na'am, Baba Abdulrahman, barka da shigowa.
Na gaisa Malam Rafi.
Na'am, masha Allah, san da shigowa.
Allah taimake mu.
Amin summa amin, baba.
Wallahi ai maganan ga da ka kawo, ga topic ga da ka kawo, ga maudu'in ga Malam Rafi da ai wanga topic na maluma.
Na.
Kaga maluma na su ne suka san Alkur'ani, suna aiki kuma suna aiki da Alkur'ani, su kuma ke gaba da mutane.
Ya salam.
Ko gaisuwa man ka gaishe su ba za su amsa ba.
Ya salam.
Sannan kuma ka tambaye sai su ce wai su suna harka, wai su suna tabiyan annabi kenan.
Ya salam.
To wanga tabiyan annabi kenan kuwa?
Ba da biyan annabi ba kenan.
Halin annabi kenan a tambaye Malam Rafi.
A'a, ba halin annabi ba ne ba.
To waɗanda suka doki wannan suka sa na gaban su wai su suna harka ne ko malama ni yau topic da ka kawo ga duka ni da na na kallon duka na saurare duka.
Na.
Magana maluma ne.
Na'am.
Ko ka gamu wani ma ka yi masa ka yi sallama ba zai karɓi ba.
Ya salam.
In ba wai kana da kuɗi ba, kana da wani matsayi ba, ka gaishe shi ba zai karɓi.
Na, masha Allah.
Mun gode, za mu ɗauki kira na ƙarshe.
Na.
Hello, assalamu alaikum.
Na'am, to masha Allah. Amin summa amin.
Da Imam Rashid kuma Allah ya masa da kai aure bayan su baki ɗaya.
Amin summa amin, dan uwa.
Wallahi Imam Rashid, wallahi da safen ga kun karantar da mu sosai sosai, Allah saka muku da alheri.
Amin summa amin.
Wallahi tallahi ya kamata kuma shi mu tashi mu tsaya kuma mu sa hankali.
Na.
Kuma shi kuma muna neman zaman lafiya ne. Muna gani an irin kazafin da karin da ake yin da wayansu sai sa mu bi kuma shi zaman lafiya muke so, kamar da Imam Rashid zo tana karantar da mu na zaman lafiya. Allah saka maka da alheri.
Amin summa amin.
Wayansu su karan kamar ana zama in ba a sa ido ba, an zo muna bi karanta wa haka da safe ranar Lahadi ba. Wallahi wani station da mu samu hira haka. Sai sa Allah saka maka da alheri.
Amin summa amin.
Rayuwar dai wallahi Allah bar mu ko don ayoyin Qur'ani kake jawo mana na zaman lafiya da irin kazafin da wasu ke yi da kariya saboda kuɗi, kwadai, duniyanci, a baka kuɗi ka zo kana yin dan wanka kariya da kazafi saboda Allah da Annabi.
Ya salam.
Da mu duka ake sai sa kowa da kowa duka Allah sa mu ji mai da shi.
Amin summa amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani kira kuma ba.
Na, to a ƙarshe ina so akwai ɗan uwa Alhaji Muntaka, lambobi da muke bayarwa akan a kira mu idan akwai shawara ko tambaya a ba mu, ya kira ya ba da shawara game da cewa akwai wata kalma da ya ce sau da yawa mutane da maluma suna faɗi, idan an faɗa ya ce wallahi wai tana girgiza shi, tare da cewa dai yanayin Hausa ne, to amma ban san cewa wani irin yanayi yake ji idan aka faɗa. Ya ce wai zaka ji kamar idan ana magana mutane suna cewa Ubangijin Allah, ko maluma ko sauran mutane. Sai ya ce shi yana ganin ina laifin a ce Allah Ubangiji, a shawarar da shi Alhaji Muntaka ya bayar, a ce Ubangijinmu Allah ko kuma a ce Allah Ubangiji, saboda shi yana ga wannan N ɗin da ake cewa Ubangijin, ita N a Hausa tana nuna mallaka kenan, yana nuna kamar Ubangijin Allah, Allah yana da wani Ubangiji ko wani abu a fahimtar sa yanda ya bayani. To shawara ce mu ko muka ce za mu isar, Allah ya sa ƴan uwa musulmi suna ji, kuma idan akwai gyara a wurin ya kamata mutane su lura, shi kuma Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma namban mu da muke bayarwa, kai ma idan kana da wata shawara, kamar yadda kullum muke faɗi, shine namban nan ce dai 059 45 40100. Sannan ga fejinmu nan na Facebook na Quranic Believers, ai ta mana sharing, ana sauraro akan wannan feji. Ko muna mika ta'aziyya ga babbar rasuwa da aka yi mana na babanmu Gwani Malam Husaini Hotoro Kano, wanda rasuwa ce da ta girgiza duniya. Babban malami ne mai ɗalibai da babbar tsangaya, jama'a sama da dubunnai sun haddace Alkur'ani a hannunsa. Babanmu ne, malaminmu ne, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Allah kuma kar ka sa bayansa wannan mutuwa ta zama fitina. Allah ka haɗa kan bayansa, ka taimake mu, ka ɗaukaka mu, ka ba mu mu ma cikawa irin tashi akan hanya ta Alkur'ani mai girma. Saboda haka za mu dakata ana muna kowa fatan alkhairi, su Imam Ali, Alhaji Hudu, Alhaji Ahmad Tijankaba da dukkanin sauran yan uwa baki ɗaya, Sheikh Ridwan Kudi ba wasa ba, mai wannan gidan rediyo, Allah ya kara mai lafiya, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To jama'a masu.